Sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza Zalla. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma inda muke zakulo maudu'i da ya shafi maza zalla domin tattaunawa a cikin wannan zaure. Yau ma da yardar Allah mai kowa mai komai mun samu nasarar wato zakulo muku wasu ɗansu matasa kuma magidanta domin tattaunawa akan maudu'in da muka ɗauko muku a yau a cikin wannan zaure. Wanda da maudu'in namu na yau yake bayyana cewa, shin ko kun yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne? A cikin wannan shirin za ku ji ƙarin bayani. Kamar yadda na faɗa da farko, muna tare da baƙin da muka gayyato muku a cikin wannan zaure namu da suka haɗa da Malam Ali Ismail, wanda matashi ne kuma magidanci wanda ya yi gwagwarmaya ta rayuwa ta yau da kullum tare da fafutukar nemo wa kansa abin da zai dogara da kansa. A gefe guda akwai Malam Muhammad Abacha Umar, shi ma matashi ne kuma magidanci da yake fafutukar samawa kansa abin da zai dogara da kansa. Da su ne za mu tattauna a cikin wannan shiri mai taken Maza Zalla. Kuma idan ba a manta ba, maudu'in shine cewa ko kun yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne? Za mu fara da Malam Ali. Malam Ali, ka ji wannan maudu'i. Shin a karan kanka a matsayinka namiji, ka yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne? Amma kafin nan, wane ne namiji?
Shi namiji mutum ne wanda Allah ya halicce shi, kuma sannan ya ɗora masa wasu nauyi a kansa, wanda hakan ne ya bambanta shi da mace. Shi Allah ya halicci namiji, akwai wasu ɗawainiya da ya ɗora masa. Misali na mace wacce zai aura, sannan 'ya'yan suka zo, duk nauyin zai koma kansa, da cinsu, da shansu, da tufatarwarsu, da sauran ɗawainiya wajen makwanci da sauransu.
Na, to shin ka yarda cewa namiji ba ɗan goyo ba ne a ra'ayinka?
No, ba haka ba ne.
To me yasa?
Dalili shi ne, shi namiji garkuwa ne ga mace.
To ta yaya?
Alhamdulillah. Ita mace entirely rayuwanta a ƙarƙashin namiji take. Dalili, ina son kawo misalai kamar guda uku. First of all, mace idan iyayenta suka haife ta, tana ƙarƙashin mahaifinta ne, kulawar mahaifinta. Mahaifinta ne ke kulawa da ita da dukkan wani ɗawainiyarta. Sannan in ta taso ta girma, ta mallaki hankalinta har lokacin auren ta yi, za ta koma ƙarƙashin mijinta. Ka fahimce ni? Za ta koma ƙarƙashin mijinta, mijin shi zai ke ba ta kulawa as usual kamar yadda babanta ya ba ta kulawa baya. Ka fahimce ni? Sannan bayan mijin, in ta hayayyafa, sannan Allah ya albarkaci 'ya'yanta, finally za ta koma ƙarƙashin ɗinta ne.
To Malam Ali, ka fara bayyana mana kamar shin ko da gaske ne cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, inda kake kafa hujja da batutuwan da kake faɗa. Kafin mu je da nisa, bari mu je ga Malam Muhammad Abacha. Malam Muhammad Abacha, a ra'ayinka, ka yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ni har yanzu wannan kalaman da mata suke faɗa gaskiya ban yarda da shi ba. Da in ka duba ka gani, mafi yawanci dukkan wata abubuwa da mace take buƙata namiji ne yake mata. Sannan kuma ba wani abubuwan da mace za ta yi a rayuwanta tun lokacin da aka haife ta har zuwa lokacin da za ta girma, har kuma lokacin da za ta kai wani lokacin da za a iya cewa ta manyanta, amma ba wani ɗawainiya da mace za ta yi, ba wata darajar da mace za ta samu face sai da ɗa namiji kusa da ita. Ƙila ko ɗan ko mahaifinta ko ɗanta ko mijinta, dole sai wa'annan mutanen sun goya mata baya kafin ta cika mace.
Malam Muhammad, mafi yawanci za ka ga an haifi mace guda ɗaya a wani gida, amma gudunmawar da take bayarwa a wannan familin sai ka tara maza 10 sun kasa bayar da wannan gudunmawa. Ba ka ganin cewa wannan maganganun da suke faɗa cewa namiji ba ɗan goyo ba ne yana da alaƙa da irin waɗannan tasiri da mata suke yi wajen taimakawa al'umma fiye da Namiji?
To a gaskiya in ka duba gani, mafi yawanci daman mata suna da dogon nazari, suna da yawan tunani, kuma ba su da mantuwa. Wannan shi yasa kake gani mafi yawanci ana kuma kiran mata da tausayi da sauransu. Amma in ka duba ka gani, irin matan da ake tunani kamar yadda ake magana da irin matan mu ne yanzu daban-daban ne, domin rayuwa ta canza. In ka duba ka gani yanzu a yanayin da muke tafiya a wannan lokaci, ko in ce wannan zamani, zaka samu mata yadda suke tafiyar da al'amuransu da yadda suke tafiya da rayuwarsu ba kamar yadda lokacin da iyayenmu suke yi ba. Sannan mata na yanzu ake magana a kansu, in ka duba gani mafi yawanci mutane ake ta tunanin cewa mata sun fi tausayi, sun fi tunani, sun fi taimako da sauransu da ɗawainiya. Amma ai a wannan lokacin aka sami yawan mata wanda suka ci amanan ƙasa, wanda suka tozarta, za ka samu wasu ma.
Amma ai Malam Za mu dawo wannan maudu'i, bari mu je ga Malam Ali.
Eh to bari dai in kai ka.
Malam Ali, ka yi maganar cewa akwai nauye-nauye da suka rataya a kan maza wanda dole dole su aka rataya wa kuma su za su sauke a kansu.
Haka ne.
Ba ka ganin yanzu kuma ana ganin cewa baƙon wani abu yana faruwa, za ka ga mazaje sun baiwa ko kuma sun barwa matansu ɗawainiyar gida, su za su je su nemo su ciyar da 'ya'yan su tarbiyyantar da su, shi yana wajen aiki ma bai san me yake faruwa ba. Kuma bayan sun girma sai ya zo ya yi bankan bankan ya ce shi ai shi yake da iko da su. Ba ka ganin cewa wannan yana da alaƙa da waccan magana da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne?
Eh, kamar yadda ka ce, kusan wannan shine point inda yake janyowa mata na faɗin wannan kalma. Dama kai kana namiji wanda Allah ya ɗora ma nauyi na gidanka. A koda yaushe diyar da kake ya kamata you should try your best, ka yi ƙoƙarin ka ka sauke wannan nauyi. Don ita fa mace, idan har ka yadda ka sake wa mace gida, to a lokacin ka buɗe wa kanka hanyar wulakanci ne.
A naka tunanin kenan.
Haka ne.
A'a, a naka dai tunanin.
Eh to zan iya cewa nawa tunani ne.
Yawanci za ka ga an bar musu ragamar gida da komai da komai, su za su tafiyar da shi, kuma sai ka ga sun ɗora gidan wani tafarki wanda a kai ba za ka yadda ma a ce gidanka ba a kaza ba saboda yadda tsarin
To bari kai ka to the point. Kaga yanzu kamar yadda kace, more especially mace za ta iya ɗaukar ɗawainiyar gida na wasu lokaci, miji ya je ya kwanta a wani nashi gefe ko. Ka san already maza ma kala kala ne. Ka fahimce ni? Akwai bambancin maza. Saboda akwai wani wanda shi ko da bayi da shi yana da zuciyar duk yadda zai yi ya ga ya rufa kansa asiri da gidansa. Sannan ita mace akwai abin da ba sa fahimta, more especially a koda yaushe mace idan za ta yi abu, ita tana amfani da intuition ɗinta ne, abin da zuciyarta yake faɗa mata, ba ta duba dacewa.
Amma fa mafi akasari ana cewa ƙwaƙwalen mata sun fi na maza hangen nesa da dogon tunani wajen aiwatar da abubuwa.
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, ai ko Allah ya bambance tsakanin mace da namiji. A Alƙur'ani da yake cewa namiji yana sama da mace. Kaga baya da wani ka haɗa tunanin mace da tunanin namiji, ba zai zo ɗaya ba.
To Malam Ali, bari mu koma wajen Malam Muhammad. Malam Muhammad, ka faro magana na katse ka. Za mu so ka kafa mana hujja akan maganganun da kake faɗa a ɗazu.
To abin da nake so a gane da abu ɗaya, wannan mata da ake ta tunani cewa suna cewa namiji ba ɗan goyo da zani ba ne, to ni a gani na, a nawa tunani da ra'ayi, nake gani namiji shine kuwa ɗan cikakken ɗan goyo da zani, domin yadda namiji ake samun sa da yadda yake ɗaukan ɗawainiyar mata, da wanda kuma yake tafiyar da mata, da yadda kuma yake yawan kula da mata, ka gani ba za ka dangana shi da mata yadda su ake tunanin cewa kamar sun fi tunani, yawan tunani da yawan nazari da sauransu. Amma lokaci ɗaya sukan yin abubuwa su katse su bar wannan abubuwan da kai. Duk lokacin da ka saba mata ko kai mata ba daidai ba, ita ba ta tunanin wannan wani abubuwa. Daga zaran kai mata abin da ba daidai ba, sai ta ɗauka ta ce ai namiji ba ɗan goyo da zani ba ne.
Amma Malam Muhammadi, ba kai kai wannan abin da ya sa ta faɗi wannan maganar ba. Ai in aka biyo ta wannan, kaga tana kan daidai tunda kai ka aikata laifin.
Ita in ka duba gani mafi yawanci bayan da za a ce za a zauna waje ɗaya, dama an ce zo mu zauna zo mu saba. Dole duk yanda kake a kai namiji, Ko kar ka zaune da matanka, bayan da za a ce 100% duk ka kyautata mata, dole wata rana za a same ka kana laifi. Kuma kada ka manta fa, a zamantakewan aure mata sun fi yawan laifi, maza suka fi yawan dannewa akan laifi. Ka gani, zaka zauna da mace, yau ta maka laifi, gobe ta maka, duk wannan ita ba ta ga wannan laifin ba. Amma ranar da in kai mata laifi ɗaya, so za ta tattaro abubuwan da ma wanda bai kai ta yi magana ba. Alhali kai kuma in kai ba tare da kai sai ka tuno mata wannan abubuwan ba.
Amma Malam Muhammad, in baka manta ba, an ce su matan na rauni ne da su, kuma an ce a ba su kulawa ta musamman saboda raunin da suke da shi.
Kaga ya kamata a ce
In ka nazarci halin matarka, ta yaya ba za ka ƙirƙiri waɗansu hanyoyi da za a samu zaman lafiya tsakanin kai da ita ba idan an ce kana da aure? In kuma ba ka da aure, ta yaya ba za ka ƙirƙiri waɗansu hanyoyi da za ku samu kamar kyakkyawar fahimta kafin ka aure ta ba?
To dama an ce turren gini turren zane. Dama abin da ya kamata farko ma akwai ana barin akwai wani gaban da ya kamata tun farko lokacin da in kai aure a daren farko akwai wani maganganu da ya kamata ka zauna kai da matanka, lalle kai zayyana mata cewa ga irin abubuwan da kake so, kuma ka gaya mata ga abubuwan da ba ta so.
To ai wannan, Malam Muhammadu, tun akan titi ake wannan abun.
Haka zalika ita ma ta zayyana maka. In an samu haka za a zama.
In aka ce in an zo gida ne, ai kamar lokaci ya ƙure, tunda ta riga ta zama mallakinka, ka zama mallakin ta. Ba yadda za a yi a samu wani abu a wannan lokacin da zai iya raba ku. Kamata ya a ce ai kafin a shigo ne ya kamata an samu wannan yarjejeniya. Baka ganin cewa gazawar taku ce ta ku maza ya sa dai ake samun waɗannan matsaloli?
A'a, ina ba gazawa ba ne. Shi wannan soyayyen da ake na waje wannan daban ne, wannan an wuce wannan. Ina wannan soyayyen kana dan lallaba ta ne ko kowa tana lallaba ka da me a zo na ko a zo. Amma daga an yi aure wannan daren farkon shine dare wanda ya kamata a ce ita ta zo na ta zayyana maka duk wani abubuwan da take so da wanda ba ta so, kai ma ka zayyana mata abubuwan da kake so da wanda ba ka so. In an kai haka to za a samu sauƙi, za a samu kuma zaman lafiya da sauransu. Amma idan ka ce a'a lalle fa cewa wai mace duk wani abubuwan da kace in kai mata mace har yanzu lalle ba za ta ce maka wai ta gode kuma ta amince da abubuwan da kai mata.
To Malam Muhammad, za mu je ga Malam Ali. Malam Ali, misali ana samun yawaitar sake-sake da maza suke yi a daidai wannan lokaci wanda ake samun yawaitar zawarawa a yanzu. Kuma an fi samun wannan matsalar kamar a arewacin Najeriya misali. Ba ka ganin cewa ku maza ku ne kuke da kashi 90% na samun matsalar a kamar zamantakewa ko kuma a kawo ƙarshen aure tsakanin ku da maza, ku da matan?
Ba na ganin haka.
To me yasa?
Saboda in za ka duba yanayin aurarkar da ake a yanzu, mu especially a arewa, mata suna aure ba don raya sunan manzon Allah ba ne.
To so
Suna aure ne don biki.
Biki kuma?
Don biki tabbas.
Kamar yaya?
Ehem, mace misali yanzu idan kawarta ta yi aure sai ta kosa, ai in ka kula yanzu kamar mun shiga wani yanayi da mata kawai ko ina kawai burin su aure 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 aure. Ka fahimce ni? Akwai mace za ka gani ba ta ma san me ke cikin auren ba. Wasu iyayen ba za su sa su a hanya sannan suna faɗakar da su yadda tsarin zaman aure yake ba. Ka fahimce ni? Har za a zo a yi auren. Sai ga mace kamar yadda na gaya ma burin mata idan suka yi aure ba don raya sunnan manzo Allah ba ne, suna yin shi ne don biki ne. Irin which is kamar a ce an yi bikin wace kaza, an mata kaza, an mata kaza, an mata kaza, an mata kaza, an cashe kaza, an yi abu kaza, an yi abu kaza. Ka fahimce ni?
To masu kallon mu da sauraro, shirin wato Maza Zalla ke zuwa muku daga nan tashar wato Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa a cikin maudu'in nan, shin ko kun yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne? Kuma muna tattaunawa ne da bakin da muka gayyato muku a cikin wannan zaure da suka haɗa da Malam Ali Ismail da kuma Malam Muhammad Abacha Umar. Kuma za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo shirin zai ɗora, sai a dakace mu.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini goro fari ƙalƙal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja Na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na arewa, mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas akan sa.
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma, daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar Rayuwar Matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Kuma muna tattaunawa ne akan maudu'in nan da yake cewa shin ko kun yarda namiji ba ɗan goyo ba ne? Kasafi dai ana, ko in ce mafi akasari dai ana jin mata suna faɗan wannan kalma ta shin namiji ba ɗan goyo ba ne. Ta yaya namiji zai zama ɗan goyo? Kuma wane hanyoyi za a samu a gyara wannan ɓaraka da ake yawan bayyanawa ko kuma da ake yawan ambatawa na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne? Za mu je ga baƙin da muka gayyato muku. Malam Muhammadi, yawanci akan zargi maza da cewa suna ɗaukan mata kamar jamfa a Jos, ma'ana kukan auri mata kamar dai a ce kun maida su riga ne, lokacin da zaka canja riga ka sa wata, in ka zo ta yi datti sai ka sauya ka canja wata. Ba ka ga wannan maganganu da suke yi na cewa kamar namiji ba ɗan goyo ba ne yana da alaƙa da irin waɗannan butulci ko kuma in ce rashin kyautatawa ko kuma yaudara da ake yi wa mata?
To mafi yawanci dai ba zan ce ma wai gaba ɗaya a ba mazan da ba sa yi ba. Akan samu ɗaiɗaikun maza wanda suke irin wani rashin kyautatawa iyalansu ga matansu da yaransu. Amma dai mafi yawanci dai idan mutum ya fahimci a menene aure kuma ya san ya ake zama aure, wannan abu ne mai sauƙi wanda za ka ɗauki jawo hankalin abokin zamanka kuma ka san ma ya wace irin abubuwa take so. Misali yanzu ka gani ina da mata, na tun lokacin da muka zauna da ita bai kai sati ba na fahimci abubuwan da take so, na fahimci abubuwan da ba ta so. Sannan kuma nakan yi ƙoƙari in yi abubuwa ba tare da sai na yi abin da ranta baya so ba. Nakan ƙoƙari ga na kyautata mata, nakan ƙoƙari in so mata abubuwan da take so, wata rana ko bata gaya mu ba. To duk irin wayannan kana abubuwa zaka jawo ma hankalin matar, kuma zaka sa ba za ta dinga irin wannan tunani na rashin kyautatawa ko kuma irin har ma ta ce namiji ba ɗan goyo da zani ba.
To Malam Muhammad, za mu je ga Malam Ali. Menene ra'ayinka dangane da kamar a irin wannan halaye da maza suke nunawa na in ka auri mace za ka maida ta kamar baiwarka, saboda kana ikirarin cewa a kowane lokaci za ka iya sauya ta ka auro wata ka kore ta?
Eh, mafi yawan mazaje da suke irin wannan abubuwan kamar akwai ƙarancin addini a tattare da su. Don already in dai har ka san mace, to mata mutane da Allah ya yi su da daraja, kuma addini shi ya ba wa mata cikakken yanci su yi rayuwa cikin cikakken yanci. Ita mace in dai tana son ka, ko da ta zama da wasu ɗabi'a wanda ba ka so, in dai tana son ka za ta iya canzawa, za ka iya canza ta. Ka fahimce ni? Kuma sannan kamar yadda na gaya ma a baya, wasu matan suna yin aure ne don biki. Intention nasu dama ba wai don aje a raya sunan ba ne. Da kaji dama already
Kenan za mu iya cewa Malam Ali ka yarda da cewa na maza ɗin namiji ba ɗan goyo ba.
Namiji dan goyo ne. Tabbas namiji shi ya cancanta ma a goye shi har ma a yi goyo da shi.
Kamar misalan da ka kawo cewa mace idan tana son ka za ta iya yin komai saboda kai.
Wannan na ma bayani ne akan yawan aure aure saki aure saki da ake. Maza irin kamar sanda kace maza sun ɗauki mata kamar Rigar sakawa. Kamar wannan in ta yi datti su cire su sako wannan. Eh, tabbas wasu mazan na haka, amma abin da ke son tabbatar ma cewa namiji ɗan goyo ne. Shi fa rayuwar mace ka ji ni.
Aliyu, akan samu mazan nan, a matan nan ba sa irin waɗannan halaye na su canja namiji daga yau gobe su ƙara canja wani.
Ai nasu ma yafi wasu.
Amma ku ne kuke irin waɗannan a mafiya lokuta, kuma ku aka sani da wannan halayya.
Na matan ma yafi wasu. Don akwai mace da za ta auri namiji da niyyar zan aure shi ne wani lokaci, ta sani a zuciyarta, wanda har suna cewa auren ɗa da juna. Ka fahimce ni? A zuciyarta ta sani, ba sai take ta yi ta zanna da shi ta haifa mata ɗaya ba. A zuciyarta ba hakan ba ne. Za ta aure shi ne kawai na wani lokaci. Idan lokacin ya yi, sai ga in ta gama cin amarci zuwa wani lokaci kaɗan, sai ta soma masa wani biyar ɗin da ba shi take masa a baya ba. Kawai tana hakan ne saboda a samu hanyar rabuwa.
To za mu je ga Malam Muhammad, Malam Aliyu. Malam Muhammad, mafi yawa mata suna da amana. Misali, kamar yadda na faɗa, in mace tana son ka, za ta iya sadaukar da komai saboda kai. Za ta iya yin komai saboda kai. Kuma idan ta rasa ka, in tana son ka, za ta iya zuwa ta sha wani abu ita ma ta rasa rayuwarta saboda tsananin son nan da take ma. Mafi yawanci ba a ga maza suna irin waɗannan ba. Ba ka ganin cewa wannan maganar dai da suke faɗa cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, biyo bayan irin waɗannan sadaukarwa da suke yi, sun cancanci su faɗi irin waɗannan kalmomi?
To gaskiya dai yadda ka yi maganganu, in ka duba gani mafi yawanci kuma kar ka manta fa su ma maza ba suna yin wasu da kai ga mata. Za a ga namiji ne yake neman mace, zai je sha wahala ko yaya dai ya je neman aiki, ko da faskare ne, ko ɗiban ruwa, ko da leburanci ne, ko ɗaukan kayan siminti da sauransu, ya je ya nemo kuɗi ya sadakar domin ya aure ta wannan matan. Domin mene? Ya aure ta, kawo ta gida, ya bata kulawa, ya bata farin ciki da kuma ta samu natsuwa da sauransu. Amma kaga irin wayannan matan zaka same su wa'ansu kuma duk wannan abubuwan da kake ba sa wannan tunani. Wata ma akan samu su a cewa kaga a arewacin Najeriya akan samu mata masu son kashe mijinsu, masu son zuba musu ruwan zafi da sauransu.
Amma irin da kuke ɗaukan waɗannan matakai.
Kaga ashe maza zai wuya a samu A ai ba wannan ba ne, mafi yawanci mata son zuciya ne yake kawo musu irin wannan abubuwa, zaka ga suke irin wannan abubuwa.
Yawanci fa shiga kuncin rayuwa da kuma gallaza musu da bautar da su da kuke yi, shi yasa fa suke ɗaukan mataki akan irin abubuwan da ka faɗa a yanzu.
Gaskiya ba wai yawan gallaza musu ko wani, a mace ko da an ɗan samu saɓani za ka gani ko ita take da laifi, da zaran ka mata faɗa ko ka mata wani maganganu in ya ɓata mata rai, sai ta yi ƙoƙari ta ga ta hukunta ka, ta ɗauka wani laifi da ba a shi ba.
Malam Ali, Malam Muhammad, me ra'ayinka akan wannan magana da Malam Muhammad yake?
Eh, abin da nake so in sake tabbatar ma cewa da shi namiji ɗan goyo ne. Da farko dai ita mace ba za ta iya rayuwa ba namiji. Sannan mace dole ko a ina take dole ta yi dependent da namiji. Saboda namiji shine komanta, shine garkuwanta. Kuma ita mace in dai har ba za ka bi ta a yadda take so ba, in dai ba za ka bi ta a yanayin tsarinta ba, to gaskiya a lokacin da ake yawan samun matsala. Kaga misali yanzu mace a ce ka aure ta, ita ne na gidanka, kana tare da ita, kana mata duk wasu abubuwan da ya dace, wanda dai ka sauke nauyinka, duk wasu irin kamar shawarar da addini ya zana ma na kula da ita da sauran abubuwa kana mata. Ka fahimce ni? To worst thing da ake yi samun matsala, bari in kawo misali, ka ce za ka kara aure.
To Malam Muhammad, ta yaya wadda ta aure ka a lokacin baka da shi, kuka zo kuka rayu tare, ta san ka kasanta, za ta amince cewa ka ƙara mata kishi?
To ai ba haramun ba ne.
Na yadda ba haramun ne ba, amma ita ai mafi yawan lokuta abin da suke kalla shine cewa za ta zo ta ɓata komai na gidan saboda akwai tsarin.
Ya ta san hakan?
To mafi yawa suna ganin cewa abubuwa suna faruwa irin waɗannan abubuwan, Malam Ali.
No, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ai ba wanda ya san gobe sai Allah. Kuma a koda yaushe burin shi dan adam yana so ya ga mai kyau ne gobe.
To ai an sha samun irin waɗannan kisa-kisan ne cewa sai an suna cikin zaman su lamun lafiya da 'ya'yansu da mijinsu, ana auren sabuwa sai ta zo ta gallaza musu.
In ka ga hakan ya faru, in ka ga hakan ya faru
ta hanyar da namijin wajen ita sabuwar matar da
Na fahimce ka. In ka ga hakan ya faru, to daga uwar gidan ne.
Ka san su sun ɗauki kishiya abokiyar gaba ne, ba abokiyar zama ba ne. In dai za su ɗauke ta, misali in aka kawo su amarya cikin gida, in za su ɗauki amarya a matsayin abokiyar zama, za a zama lafiya. Ita fa amaryar nan za ta shigo gidan, ba abin da ta sani a gidan sai abin da ta ga uwar gidan tana yi.
Mafi yawanci fa rashin adalci tsakanin matarka ta farko da amaryar da ka ƙaro shi ne fa yake janyowa a samu fitina ko a samu wani cece kuce ko a samu har ma matan su kai ga furta kalmar nan na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, saboda a baya ba ka yin irin waɗannan halayyar da kake yi a lokacin da an yi wannan, a lokacin da ka ƙara mata ta biyu.
Ina ma bayani ne fa a sanda kana zama lafiya da matarka, sanda tana ita ɗaya a wajenka. Once idan kace za ka ƙara auren, to a lokacin za ka so facing ɗin matsaloli da za ta manta da duk wani abubuwan da ka mata a baya fa. Duk wani alherin da ka mata a baya, ko ma me ka mata, a lokacin mace za ta manta da yin abubuwan, kawai tana facing ɗin abin da kake ƙoƙarin yi ne.
To Malam Ali, za mu je ga Malam Muhammadu. Duk da cewa a lokaci yana karatu mana kuma yana hararama a daidai wannan lokaci. Malam Muhammadu, mata an san su da tausayawa, an san su da karamci, an san su da taimako. Yanzu tsakaninka da Allah, in na tambaye ka cewa wani abu ne ba za ka manta da shi ba wanda mace ta ma, wanda ko me ya faru tsakanin ka kai da ita ba za ka iya buɗe baki ka gaya mata wata magana a marar daɗi ba, me za ka ce?
To a gaskiya a yanayin zama na zamantakewan aure da na yi, a gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda dai matata ta yi min wanda ba zan iya buɗe baki in ce gaskiya zan goranta mata ba. Kuma idan a kan wani abubuwan na ce za mu zauna nan, ina ga lokaci ma ba zai iya ba mu ba. Akwai abubuwa da yawa na alheri wanda ta yi mini wanda kuma ba zan taɓa mantawa da su ba, kuma ba zan iya goranta mata ba. Saboda haka mata gaskiya akwai masu tunani, masu yawan kyautatawa, masu biyayya ga mazajensu. Amma dai sai su sani dai mata kan komai abin da duk zaki yi, ki san cewa dai ki san meye ne mijinki yake so, ki san meye abin da mijinki baya kyau. Idan kika riƙe wannan abubuwa, na tabbata cewa ba yanda za a yi miji ya miki wani abubuwa har ma ki furta ki ce namiji ba ɗan goyo da zani ba ne. Idan kika yi haka, lalle kin samu makami zama lafiya, hatta wani abubuwan da ma ba kya buƙata zaki samu wannan abu.
Malam Muhammad, matan nan fa suna ƙorafin cewa duk irin gatan da suka muku, duk irin goya ku da suka yi a baya, suka sa zani, suka ɗaure ku, kuka yi bacci da munshari, suka muku duk abin da ya kamata su muku. Daga ƙarshe wani abu yana biyowa baya na rashin kyautatawa tsakanin ku ko da su, wanda haka ne yasa suke faɗan kalmar nan na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Za mu je ga Malam Ali. Malam Ali, daga ƙarshe me za ka rufe da shi a cikin shirin game da ra'ayin cewa duk da irin bauta da kuma nuna son cewa mata sai sun burge ku domin su samu farin cikin ku, domin su nuna muku cewa suna tare da ku, domin tarairayar ku, domin dai su shagwaɓa ku, ku zama na cewa kun samu natsuwa a cikin zuciyarku. Me za ka ce dangane da irin waɗannan abubuwa da suke yi, kuma me za ka iya faɗa dangane da wani abin alkhairi da matarka ta maka wanda ba za ka iya furta wata kalma a ta rashin daɗi gare ta ba?
Eh, gaskiya mata ba abun da zaki wa miji ko mace in dai tana son samun natsuwar mijinta, ba abun da za ta wa miji kamar ta bashi kulawa, more especially ta ke masa abin da ransa yake so, ta kiyaye duk wani abin da zai kawo matsala tsakaninta da shi.
To ta yaya za ta kiyaye ba tare da ka ba ta goyon baya ba ko ka ɗora ta akan hanyar da za ta ma irin waɗannan abubuwan?
Eh, already za ka iya yin dabara da za ka yi ƙoƙarin ka yi naka ne. Don already ka kai ma ka sa ta farin ciki. Ai shi dama already dan adam yana son faranta mai faranta masa ne. A koda yaushe akwai wasu masu yafiya, ko da ka maganta musu za su faranta ma. Amma normally dan adam ɗan shi dai kawai yana son faranta mai faranta masa. Idan kika faranta masa zai faranta miki.
To masu kallon mu da sauraron mu, shirin wato Maza Zalla kenan kuke kallo daga nan tashar a wato Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Malam Ali Ismail da kuma Malam Muhammad Abacha Umar, wanda muke tattaunawa akan maudu'in nan na shin ko namiji ba ɗan goyo ba ne? Wannan kalma ce da yawancin mata suke faɗawa mazajensu, walau na zamantakewar aure, walau 'yan mata da saurayi da budurwa, walau dai waɗansu abubuwa da suka shiga tsakanin namiji da mace. Inda kuma a nan za mu kwana a cikin wannan shiri, sai kuma a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin mahukunta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja da kuma wanda ya haɗa mana sauti wato Al'amin Abubakar, sai kuma wanda ya tace labaran wato Malam Rabiu. Ni da na jagoranci gabatar da shirin, sunana sai ku Dillawan Madaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.